Gashi yana kaiwa ta ko'ina.
Shot basics guda uku ne: wide shot, medium shot, close shot. To amma su ɗin ma sai aka ƙara rarraba su.
Kullum yana da mahimmanci a rayuwa, duk sana'ar da kake, ka zama a cikin shiri, saboda baka san damar da za ta iya zuwa maka ba. A cikin ku yanzu nan akwai wanda wani juyi zai iya zuwa wanda zai zama shugaban ƙasa, ya zama ka ya san ka. Idan ya zo ya ce zo na ɗaki a matsayin minista ta art and culture, daga lokacin kuma za a fara durudurin ya za a yi, kun ga akwai matsala. To shi yasa dole ka zama a cikin shiri da abin da kake a rayuwa, kuma ka yi shi da gaske. Akwai wanda suka ɗau abubuwa wanda ma ba na gaske ba ne, ba kuma da tarbiyya kyakkyawa ba ne, amma da suka tsaya suka dage a kai, yau sun zama authority a cikin tsarin. Ina magana irin misali in ka ɗauki irin su Tamfola Government, yau ga su tsagiranci ne harka suka fara yi daga South South, amma yau sun zama waɗanda gwamnatoci suke hulɗa da su kai tsaye, saboda sun yi girma a harkar, kuma suna da yara, suna da waye. Saboda haka wannan ya ba dama za a iya hulɗa da su. Kuma in kun dage, ya kamata a ce Kannywood ta fara producing ɗin waɗanda za a iya ambata a matsayin best directors a abin da ya shafi entertainment industry, ba kawai a Kannywood ba, a duka gaba ɗaya Najeriya. Kuma I will hope cewa in Allah ya da nan gaba kaɗan, fata na ya zamana ES watakila mai zo tare ni da shi da wani abu, mu tsinci wasu a cikin ku wanda suke da himma, suka nuna ƙoƙari da kuma jajircewa, a ce watakila mu kai ku Indiya ku haɗu da daraktoci mata na can. Ku haɗu, ku gana, ku tattauna, a yi musanyar ra'ayi, wannan zai matuƙar mahimmanci. Yau a India, a Bollywood, akwai da dama wanda suka fara a matsayin actresses, amma ga sunan suna directing film irin su Kajol su waye, ga sunan directing film suke mata. Saboda haka kuma ku zama kuna da wannan dream din cewa din eh lalle wata rana za ku gan ku ga su kuna tattauna, ana musan yau yaya ake maganar directing na film, ya ake waye. Kuma kuna da dama da za ku iya samun chances na yin wannan, musamman ƙungiyoyi masu zaman kansu in suka ga ES ya yi focusing akan mata, kun san they are too emotional and sentimental akan wannan. To yanzu nan dan a samu wasu su kawo yan daloli da sterling pound a ce ɗin kenan, ba wani abu nan ba.
Allah ya gani kana da sha'awar wannan masana'antar, ka santa, kuma dukkanmu kamar friends ɗinka ne a entertainment. Sai kuma Allah ya saka kuma za ka zo ka zama uba gaba ɗaya ma ga ita masana'antar da kuma duk wani harka ta yaɗa labarai. Muna yi maka fata alheri. For the first time da matan industry suka haɗu da kai, su ne maka fatan alheri kuma suna addu'ar Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya. Babban makasudin da ya sa aka yi wannan taro, wannan horo da za a bayar na kwana 2 shine yawanci, mai girma kwamishina, mata ne suka fi yawa a harkar fim a masana'antar Kannywood. Amma yawanci duk wadda za ta shigo, ita kawai impression ɗinta shine za ta zo ta ba da gudunmawa ta hanyar jarumta. Bayan wannan akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce sun sani na ilimin yadda ake shirya fina-finai. Kuma ya ƙara ɗauke nauyi, kuma ya ƙara zama cewa sun gudunmawar tasun ta fi ƙarfin ma kawai ta zama jaruma ko jarumi ko jaruma a cikin masana'antar, ya zamo cewar akwai abubuwa da dama wanda za su iya. Wannan shine muka samu muka ga su kansu sun fara ƙorafi. Mai girma kwamishina, wannan baiwa Allah shugaba ce a ƙungiyoyi na mata, sai na ga sun ɗan yi wani rubutu wanda aka yi hira da su a jarida, suna nuna cewar har yanzu daga jarumta ba wani abu gudunmawa da mace kenan za ta bayar. Wannan rubutun da maganganun nasu shi ya ƙara janyo wani interest ina, suka zo muka zauna da ita a hukumance, muka ce me za mu iya yi. Su da kan suka ce suna son su koyi abubuwa da suka danganci kyamara da kuma directing. Wannan dalilin shi yasa na zo ni kuma na garzaya ministry na kai kukansu, kuma ka ce wannan abu ne na maraba a zo a gudanar da shi. Muna yi maka godiya na ba da haɗin kai da kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa cewar gashi wannan dream ɗin da muke yi, mafarkin cewar yau mace ta zama director, yau mace ta zama powerful cameraman, mace ta zama DOP, yanzu ga su dai a aji, mai girma kwamishina. Kuma Da wannan nake ƙara gode maka bisa jajircewa da kuma haɗin kai da gudunmuwa da kake ci gaba da ba wannan masana'anta da ita kanta wannan hukuma. Ba zan ɗauki lokacinka ba, ni dai na san in za a tambayi, aka ce a tambayi zuciya, a tambayi fuska labarin zuciya, duk ka gansu cikin annashuwa kuma they are willing su koyi abin da ake so a koya musu. Kuma akwai film village wanda practical za a tafi aje a yi ne. Shi yasa ma muka zaɓi nan gurin ya zama mana shine babban gurin da zai fi mana sauƙi na aiwatar da abin. Dukkan su za ga script ne, ku ɗaga masa script wanda za ku yi directing, duk gashi a hannunsu dan an fara. Kuma na tabbatar cewa idan ka ga abin da suka yi da hannunsu, wannan zai ƙara encouraging ɗinsu ya nuna wa duniya cewar Kannywood ɗin nan is great, ba kuma yadda ake tunanin tamba ne mata ma fice haka. Kuma ina fatan za a zo a yi gogayya tsakanin manyan maza directors da manyan mata directors wanda kuma suke wuce wannan ajin.
Idan ka yanke mutum yanzu misali a shot ɗin nan iya nan, sai a ga kamar gwiwa ta tsaya a kan ƙarshen frame ɗin ne, shi yasa ba a yi. So sai dai ƙasan da elbow da wuya da gwiwa.
Wannan ba ƙaramin tunani ba ne ba da kuma lissafi da har kaga cewa yiwa ya kamata a ce mun samu mata waɗanda za su dinga yi mana rikodin na harkar kyamara. Don wanda kamar mu a nan jihar Kano ma abin da muke faman matsalar shi kenan. Don ko a kwanakin baya akwai ayyukan da suka taso wanda lokacin da ina nan ina ma'aikaciya a nan, mutum ɗaya ce a ARTV da ta iya kyamara. Za ka gani duk aikin da za a je to ita za ta tafi. Tare za mu haɗu mu je irin musamman aka ce kamar gidan sarauta wanda ba shiga za a cikin namiji ba zai shiga cikin mata ba ya zo ya wani abin. To za ka ga idan irin waɗannan ta taso ko kuma biki suna ne da duk sauran wasu abubuwa, za ka gani in har aka ce mace ta iya, za ka ga tana taka rawa tunda ba kowane guri ne za a ce namiji ya shiga ba. Gaskiya nan ba ƙaramin lissafi ba ne ba da har yi ƙoƙarin tunano cewa ya kamata a ce an samu mata waɗanda za su koyi harkar kyamara. Mun gode da wannan ƙoƙari da ya hoɓɓasa, sannan kuma mun gode bisa shi ma kwamishinan yaɗa labarai wanda duk wannan ƙoƙari da ake yi da gudunmuwarsa, musamman yanzu yadda ya ɗauko ƙafa ya zo, sannan kuma har ya yi wasu alƙawarurruka da wasu abubuwan da za a yi wanda ni na tabbatar cewa zai cikin yardar Ubangiji. Mune kuma jagoran mu Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, bisa jajircewar shi a jihar Kano ganin cewa duk wata ma'aikata ta tafi daidai kuma an samu yadda ake so a cikinta.
Misali mutum a tsaye, shot basics guda uku ne: wide shot, medium shot, close shot. To amma su ɗin ma sai aka ƙara rarraba su. Yanzu kamar yadda za ka ɗau hoton mutum gaba ɗaya haka, shi ake cewa wide shot. Daga nan ko nan shi ake cewa medium shot. Amma da yawa ba medium shot ba ne, medium wide shot. Kan nuno gari ai, misali a nuno Kano ko Kaduna, establishment shot ne. Ka dasa ina ake yin abun.
Taro na ƙara wa juna sani wanda hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da aka fi sani da Kano State Censorship Board ta shirya yana da matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske, musamman la'akari da cewa wato taro ne na ƙara wa juna sani ga mata wanda suke harkar fina-finai na Kannywood. Musamman ana son su koyi wasu abubuwa muhimmai, abin da ya jiɓance yadda ake amfani da kamara kuma yadda ake direction na fim, ba da umarni kenan, da sauran wasu ɓangarori na yin fim. Wannan yana da matuƙar mahimmanci musamman abin da ya shafi harkar sarrafa kamara. Ana yin bukukuwa da dama a wurare da dama, akwai kuma wuraren da kusan mata ne kawai za su iya samun damar shiga wajen. Wani na da kyau idan aka ƙarfafi matan su iya irin wannan aikin wanda zai ba su dama aƙalla za su iya shiga ko'ina, gidajen mutane, gidajen matan aure, duk za su iya wannan, kuma zai ba su dama aƙalla da za su riƙa rendering services ga al'umma. Kuma abu ne mai kyau ƙwarai da gaske domin zai ba su dama su ma za su iya buɗe kamfani da wannan, za su iya ɗaukan ma'aikata mata 'yan uwansu da zai zama ana zuwa ana haye su, suna zuwa suna kwabarin abubuwa kamar na biki, na suna a gidaje na matan aure wanda maza ba za su iya shiga ba.
Eto, alhamdulillah, rana ce wadda za mu iya cewa ta shiga rana ta tarihi, Ranar da aka tara gwarazan mata na cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood domin a ba su horo, a ba su ilimi akan abubuwan da suka danganci kyamara, wanda Bature yake kira cinematography, da kuma harka ta ba da umarni wanda ake kira directing. Kowa ya san cewar masana'antar nan masana'anta ce wadda take cike da matasa, kuma kowa kwakwalwarsa a buɗe take wajen ganin cewar ya ba da gudunmawa bacin riko da muka yi da ita akan sana'ar mu. Kuma abubuwan da dama wanda za ka ga cewa departments ɗin da suke ayyuka a harkar fim suna da yawa, kuma duk departments ne da ake amfani da ƙwaƙwalwa da ilimi. Idan aka ɗauki ɓangaren directing, za a ga cewar maza suka fi kaka gida a kai, bacin kuma cewar akwai labarai wanda na mata ne, mata ɗin su aka ɗauko labarin nan a mai da shi script, su ma rubuta wannan script ɗin. Daga baya kuma sai ka ga cewar idan da sun da ilimin directing suka yi directing wannan fim ɗin, sai ya fi karɓuwa, sai ya fi kyau a kan ma wanda namiji ne a ce zai ba da umarnin. Sabida akwai wani abu na fikira da mace za ta iya ganin cewar idan ta saka shi a ciki, sai ya fi zama cewar labarin ya fi kallatuwa kuma ya fi fito da abubuwan da ake so. So wannan wani abu ne wanda cewar wannan rayuwar dole sai an dinga inclusiveness na mata a cikin sha'anoni da dama domin ka ba su wannan ilimin. Idan ka ilmantar da mace, kamar ka ilmantar da al'umma ne. So da dama akwai gudunmuwar da muke so su bayar ta ɓangaren kyamara. Akwai guraren da bai kamata ma a ce an ga namiji ya je ɗaukan kyamara ba idan wani taro ko kuma cikin wani gida da ya danganci mata da sauransu. So kin ga at least idan akwai matan da suke ƙwarewa wajen kyamara da kuma ba da umarni, za ga cewar ba a samun irin wannan matsalolin, wanda abin jin daɗi ne, abin alfahari ne, abin gwaninta ne a ce muna da manyan daraktoci da suke gogayya a duniya ta shirya fina-finai a gasar duniya. Kuma wani abu ne wanda zai zamo cewar za a ga akwai gasa da kuma tarurruka irin festival da ake kira musamman a ce fina-finan da mata suka yi directing da sauransu. So kaga idan akwai irin wannan, kaga wani opportunity ne na ganin cewar Bahaushe ya kai wani guri inda ba a ma taɓa tunanin zai je ba. Akwai abubuwa da dama da yake opportunities ne, damammaki ne za su zo da idan mace ta iya directing, ta iya camera works da sauransu. So mun yi ɗauki wannan gaɓar, mun fara da kaɗan, mata 50. Daga nan kuma gaba za ka ga cewar an ƙara fito da wasu skills ɗin da za a iya empowering ɗinsu su koya, su iya, su ƙware, kuma su yi making ɗin Bahaushe ya zama abin alfahari a duniya.